Allah kai mu 20 20, Allah ya kai mu 20 mene, 2027. Za ku zo neman ƙuri'a, ba dai ƙuri'a ba ne za ku zo nema. Yawa, kuma Allah ya ranta mana rai. Yawa, ma ga mutumin banzan da zai zo ya mana magana akan cewa mu koma mu je mu zabi wani.
Wai kun san akwai malamai na nan suna son su ɗauko tallar Bola Tinubu? To ban san inda za su tallata shi ba. Na faɗa muku, tallar kokin ya fi sauƙi saboda tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda haka in ma kuna son ku tallata shi, wai abinda suka cewa ai Buhari shi ya riƙe ta ƙasa. To mu abinda muka ce, a maishe ta wadda take lokacin Buhari.
Aiki ne malam za ka zo ka yi a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, ka zo ka yi aiki shekara 35 kana aiki wa gwamnati. Kuɗin pension ka da zai fita ba fa sabon kuɗi ne da a je a ɗauko daga cikin gwamnati a baka ba, a'a, aiki lokacin da kake a ciki ake zara wannan kuɗin ana ajiyewa, ba shi ne kuɗin pension ba. Yau sai ka zo ka gwamnati ta ce ka je ka karɓi kuɗinka, wani munafiki a ofis ɗin 'yan pension ko a treasury ya cire kuɗin ya baka, ba nashi ba ne, ba hakkinsa ba ne, ba hakkin iyalansa ba, ba gadon gidansu ba, amma sai ce ba zai ba da kuɗin ba sai ka ɗauki wani kaso ka bashi, sai kun yi percentage. Kuɗinka miliyan 6 ba zai fita ba, sai a ce sai ka ba da 500,000 a ciki. Kuɗinka ne fa, kuɗinka malam, kuɗinka. To kana ganin al'umman da take da irin wannan tarbiyyar za ta tausaya wa waninta? Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Yawa, shi yasa Allah madaukakin sarki ya dubi zuciyar mutane da yadda suke. Ai malam, yanzu kai kana tsammanin kasancewan shugaba mai ci yanzu, shugaban kasa akan yan Najeriya, kana ganin ba jarabawa bane? Wala jarabawa ne malam. Ai mu ba wata jarrabawa da muka same ta a rayuwa, ba jarrabawa da muka same ta a rayuwa wacce take gasa ɗan Najeriya irin jarrabawan shugaban kasa mai ci da yanzu. Yawa malam, kun tsaya kun sha rana, kun kai kun kawo, kuka rantse da Allah Muslim Muslim ticket sai kun kawo shi, kuma kuka kawo shi. Sakamako na farko da ya fara muku a ranar farko shine rayuwar da kuke kuka akan ta, kuna sayan mai 250, kowa na ce ta yi tsada, yayi wani ne. Ranar ya daga ta hira ta koma 800 da wani abu. Yawa, in za ku mutu ku mutu, ba case ɗinsa ba ne, baya cikin dalilansa. Aka kai ruwa rana, aka yi zanga-zanga, aka kama 'ya'yanku kamar tumaki, aka je aka ɗaure su, an kawo su kotu, yunwa na kada su. Yawa, a haka wai a hakan kun fito ne don ku samu 'yancinku da sunan demokradiyya. Allah ya tsine wa duk demokradiyyar da ba za ta ba da dama wa talaka ya huta ba, ba za ta ba shi daman ya ci abinci sau uku a rana ba, ba za ta ba shi daman zaman lafiya a cikin gidansa ba, ba za ta ba shi daman ya zauna lafiya a garinsa ba. Yawa, wannan demokradiyyar ba ta da amfani, wala ba ta da amfani, da yinta da rashin yinta duk ɗaya. Yawa, dama ba addini ba ce, shi yasa ba wani tsari da zai tabbatar da mutane su zauna lafiya irin tsarin addinin Musulunci. Wallahi malam, shine babu tsarin da zai tabbatar da mutane su zauna lafiya sai tsarin addinin Musulunci. A gwamnati mai ci, komi tax, mulkin diktatoriyanci da sunan democracy, komi tax. Yanzu a matsayinka na ɗan kasuwa, gari ya waye an kawo harka na cashless, ana neman a dawo da ita. Kai da ka je saya, babu kuɗin a hannunka, sai dai ka bayar. Kazalika kuma dukkanin wani 10,000 da za ka sayi kaya, in da ka sayi kayan miliyan 1, duk 10,000 sai sun cire maka tax a kansa. Ko kana so ko baka so, sai an cire. Kai da ka cire sai an cire a kanka, shi da ya cire maka sai an cire a kansa. Yawa, ka duba ka gani ƙasashen da suke biyan tax, haka ake gudanar da kasan. Kasa ce wacce duk kasan da kake biyan haraji mai girma, kasa ce wacce ana kula da lafiyanka, ana kula da harkar tsaro, ana kula akan al'amuran rayuwarku, ana kula da kai kawanku, ana muku tituna na more rayuwa, ba a barin cututtuka suna kashe ku. Yawa, ba a bari, ba a bari.
Ka tambayi ma'aikatan federal government ka ji wannan maganar tax ɗin da ake faɗa, shin ya jima yana aiki a kansu koko bai jima ba? Kusan an kwana biyu ana janye musu kuɗi. Kuɗi idan aka duba kaga an cire 3,000, 4,000, akwai wanda har 10,000 za a cire masa. Yawa, da sunan gwamnatin da ku kuka kawo ta. Yawa, Allah ya ranta mana rai. Allah kai mu 2020, Allah ya kai mu 20 mene, 2027. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ai za ku zo, za ku zo neman ƙuri'a, ba dai ƙuri'a ba ne, za ku zo nema. Yawa, kuma Allah ya ranta mana rai. Yawa, ma ga mutumin banzan da zai zo ya mana magana kan cewa mu koma mu je mu zabi wani. Yawa, za mu gani. Yawa, ai inna hahuna qa'iduna, muna nan muna jira. Shine. Yawa, a mu fito mu ce ba mu yarda da kaza ba, ko a kama zanga-zanga ku turo da motar ruwan zafi. To muna da ruwan zafin mu a hannunmu, shine mene? Allah kai mu ƙuri'a mu, kowa ya tanadi voters card ɗinsa. Na rantse da Allah sai mun manna hancin ka da ƙasa da ikon Allah. Shine insha Allah ta'ala. Yawa, nan zaka gane kuɗin ka ne kawo ka ko kuma mu muka kawo ka. Yawa, shine. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Shine. So yanzu kana gani malam, ga halin da ake ciki. Yalla da kuɗin wuta ana uzura wa mutane. Yawa, yanzu shekaran jiya wani yake gaya mu akan cewa an kai har bill masallacin su, an kai musu bill akan su biya kuɗin wuta. Yawa, mu je, mu je. Yawa, muna da ranar mu ma insha Allah ta'ala. Ci gaba, ku ci gaba, kada ku fasa komi, duk abin da kuke da niyan yi ku yi insha Allah ta'ala. Dai Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya rayuwarmu da mutuwarmu ba a hannunku yake ba. Saboda ka ba wanda ya isa ya kashe mu lokacin mu bai yi ba.
Babu Allah gabansu, babu manzon Allah gabansu, kuma sun samu almajirai waɗanda suke ba su san Allah ba, sun yi tsaye suna son sai sun ɗarme musu gindi. Wai kun san akwai malamai na nan suna son su ɗauko tallar Bola Tinubu? To ban san inda za su tallata shi ba. Na faɗa muku tallar kokin ya fi sauƙi saboda tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda haka in ma kuna son ku tallata shi, wai abin da suka cewa ai Buhari shi ya riƙe ta ƙasa. To mu abin da muka ce a maishe ta wadda take lokacin Buhari. Gumi ya komo wanda yake lokacin Buhari. Hetur ya komo wanda yake lokacin Buhari. Wai ka ga rashin sanin Allah da gangan. To mu abin da muka cewa, ya Allah muna roƙonka, duk mai nuhin wannan ƙasa da alkhairi, Allah duk inda yake Allah ka taimake shi. Duk mai nuhin wannan ƙasa da sharri, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani azzalumi da ka ganin yayi shiri 2027 sai ya dankara muna kai ne da ƙarhi, Allah muna roƙonka ka sa a kai shi sararin samaniya a sako shi. Ga bayin Allah nan cikin mummunan hali, talakawa suna cikin wasu halulluka. Na faɗa muku, in mutum ya ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai dai mu ce ta Bello Turji, domin ikon da Bello Turji kai. Yanzu ku ji abin da kafafen yaɗa labarai suke hikaitowa, wai Bello Turji yana ba sojojin Najeriya umarni, wai an kama wani ɗan ta'adda da yake da alaka da shi, wai in ba a sako shi ba zai zafafa hare-hare. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Shi yasa mun ka ce muku wasu sun ka ɗarme mu Bello Turji gindi, ko muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya sa a kama Bello Turji ga hannu. Kuma wallahi yau da gobe bata bar komi ba, komi ta daɗe, in dai muna addu'a, waɗannan azzalumai sai Allah ya gwada muna su ga hili. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan ƙasa. Sannan abin da nake ƙara jan hankalinku shine ku gane babu wata jam'iyya Najeriya wadda a jam'iyyar manzon Allah. Uwarsu guda, ubansu guda, da APC da PDP da NNPP, uwarsu guda, ubansu guda, kowa kowa hisabi. Yanzu dai an san kowa, kowa ya zura kai ne mun gani, da wanda ya samu zama sanata, da wanda ya samu zama rep, da ɗan majalisar jiha, da gwamna, da shugaban ƙasa. Yanzu an san halin kowa. Saboda haka kan wani ya yi muku wani bubbunne banza, an san halin kowa. Sai mu tambaye ka tsakaninka da Allah, Allah ya baka mulki ka tahi, in sanata ka zama, yankin ka da kaka wakilta ne ka yi musu? Kusan lalacewa munan jihar Sokoto sai abin ya zama sai ka rance da Allah da NPDP da APC meeting sun kai. Kun san abin da suka yi? Abin da sun ka gane, sai dai mutum in ya dawo ya tara matasa gida ne, su mallamai daban, matasa daban, sai a rinka ba mallamai yan kuɗin da layi su mino layi guni min ju, sai su ɗora faɗin wallahi sai wani. Wallahi in kai rayu kana hudin sai wani, kan mutu kana hudin sai wani, ka gama yawo. Kai baka tallata manufan manzon Allah ba, ka tallata manufan wani katon banza da ko addini bai sani ba. Wai kun san jihar Sokoto abin mamaki, mallamai hawa wani ka tarawa shi aje yan 200 na 20,000 20,000, wai shi zauna ana hudun wallahi sai wani. Kun san shekaran jiya na yi wata magana, na huɗu suna, Na ce Allah shi kare bakaki wani, wallahi mallan shi ko ina so ne, amma dai matsala ce guda, yana taɓa mai gida. Allah shi kare mai gida. Kai kana da wani mai gida ba manzon Allah ba? Wai lalacewa ta kai mallamai aka sawa a zo a zauna ana ba su duk. Allah akwai kaskanci irin kai abinda muka cewa kamfani nawa kun hakawo muna dabi da mi kun kai wanda hakawo ci gaba. Shi yasa ni ce muku wallahi akwai matsala, dole sai an gyara. Mutane sai sun zama suna da hurriya, ya zama ka ɗauka cewa babu mai iya azurtawa sai Allah. Amma irin waɗanda 'yan siyasa masu wai lalacewa fa kai, wai gwamna ka zuwa shi zaune shi na rabon naira dubu dubu. Don Allah, an lalace ko ba a lalace ba? Kai mu abin da muka cewa, don Allah, da mi da mi ka kawo na ci gaba jihar Sokoto? Ba wai duk wata ka dan ɗauki yan kuɗi ka kai masallaci. To ka kai kuɗi masallaci, sai me kuma? Waɗanda ka sace fa jihar Sokoto, an sace kuɗi sama da naira biliyan 200, duk an sace. Kuma tare da haka muna roƙon Allah ya to wani Allah. Allah dai wanda Allah wanda ya aiko manzo Allah, wallahi bai taimakon azzalumi. Shi Allah ma cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum, kan ma ku karkata zuwa ga azzalumai, wuta ta shahe ku. Wai gwamna shi zauna shi na wal ɗan 500 biyar zakunya, sai ya kidan ya guda biyu sai shi ba mutum. Don Allah ya kashe zuciyar matasan Sokoto ko bai kashe ba? Su ko mallamai dole ku ji tsoron Allah, ku gano cewa azzalumi wallahi ba a goyon baya ne, azzalumi tawaye aka yi mai. To wasu kuma na cewa shi mallam Murtala bai yabawa, sai dai kullun suka. Sai mu ce mallami nawa ka yabawa? Don Allah akwai masu yaba ko babu? To ku bar Murtala ya soka inda duk an kai ba daidai ba, ya ce an yi ba daidai ba. Na haɗa muku duk kwangilolin da aka yi jihar Sokoto babu dan kwangila. In wani ya ce muku mai girma gwamna ya ba da kwangila, sai mu ce kai dai yan akwai Musailamatul Kazzab wannan zamani, kai na faɗa mana dan kwangila. Gwamna shi ka hidda kwangila, shi ka biyan kai ne don shi duk yan kwangila da kun ka gani sai a ce biliyan biliyan, don shi wa wasu sun mai sai biliyan ba ta awa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya sa ya gane, muna roƙon Allah ya aza shi ga hanya madaidaiciya. Amma dai ina ƙara maimaitawa, ina faɗa muku cewa ranar da ta kwaɗe ɗazu ta riga gwamnatin Bola Tinubu faɗuwa bi izinin lai. Mu kullum abin da muka roƙo Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, in Bola Tinubu na da nufin gyarawa, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, in bai da nufin gyarawa, Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah ka sa ya zama tarihi. Haka shi ma mai girma gwamnan Sokoto da ya bar mutane cikin bala'i, ga talakawa can cikin bala'i, Isa da Sabon Birni da Raba, yau ɗin ga da rana, yau da rana ba da daddare ba. Kusa abin da 'yan ta'adda sun kai nan cikin Raba Local Government, ko shekaran jiya ba na faɗa muku ranar Laraba sun zo sun yi ta'addanci, sun halbe civilian JTF guda biyu, sun haka ma wasu sojoji, sun ka cire ma soja guda kai ba. To ko yau haka sun ka zo sun hakewaye wani gari, sun ka kunna ma garin wuta, sun ka kashe mutum biyu cikin mutanen, sun ha gargaɗa shanu, sun kai ta tahiya. Jami'an tsaro bayan sun kama hanya, an ka faɗa ma jami'an tsaro ga abin da ka faruwa, jami'an tsaro sun ka tasan ma wurin, sun ka kwanta ma jami'an tsaro, sun kai musu lebur. Wai gwamna na nan, gwamnan hawa, sarkin musulmi na can, fadawa na nan na hudun, muna roƙon Allah ya ƙara, Allah ka ƙarfafa azzalumi. Rantsuwa yayi da Allah, in dukiyar jihar Sokoto na karewa sai dai ta kare ga harkar tsaro. Kullum sai an kashe mutane. Yanzu wai mutum na taho ya ce akwai gwamnati Sokoto, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Zamfara, mutum na zuwa ya ce akwai gwamnati Katsina. Wallahi ta'addancin da aka yi musu yahi abin da ake yi zamanin jahiliya. Na faɗa muku, mutum aka sallama ma a ce ya bada ɗiya te a tahi da ita daji, a kwanta a yi zina da ita, sai an gama abin da aka yi a koma dawowa. Amma tare da haka lalacewa, wai kaga dan social media yayi rubutu wai yana yabo ga mai girma gwamna. Muna roƙon Allah shi kare shi, muna roƙon Allah shi kare shi. Yana da rabon gyara, Allah ya sa ya gyara. Wallahi duk mutumin da an ka kama jihar Sokoto, sai Allah ya tsaye da mai girma gwamna. Dan me mun ka baka dama? Kana da iko, kana da dama, amma ka bari an kawa wani ta'addanci. In ma har abin yarin jaye ka, kana da iko, tare kake da gwamnatin tarayya, missa baka zo ka yi wani abu ba. Amma tsakani da Allah mu ma sai mun gyara. Na faɗa muku, jihar Sokoto babu yan adawa. Don haka in wani ya zo ce muku dan adawa na ku zaɓe shi, shi zai kaza, ku bashi kashi. Ana kashin ku, akwai wani dan adawa da ka magana? Duk sun tsere, ba wani. Duk da tallafi da ake dan taimakawa mutane, babu ruwansu, sun taya su. Wai abin da suka jira sai lokacin zaɓe yayi sai su sheko. Insha Allah mu za mu haska wa mutane. Mu abin da muka cewa ba mu san wanda an mafita ba, Allah kai ka sani. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan azzalumai da sun ka haɗa kai suna zaluntar jihar Sokoto, ya Allah ka kawo muna wanda zai ruguza su gaba ɗaya ya maishe su tarihi. Allah, in ka kawo shi, Allah ka sa shi.